Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da hukumar EFCC ke ci gaba da bankaɗo asirin kuɗaɗen jin kan al'umma da ake tuhumar Sadiya Umar Faruk da Betta Edu haɗi da Halima Shehu da wawashewa daga asusun gwamnatin tarayya. Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin mata sun ce kada wannan zargi ya zama wani ma'auni na tauye musu haƙƙin ba su kaso 35 cikin 100 a rabon ƙunshin mukaman da dokar ƙasa ta yi musu tanadi. Cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma ta FIDAC ta ce daga kamun ludayin shugaba Bola Tinubu wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, ya zama wajibi a jinjina masa idan har an kwatanta da yadda aka bar rashawa ta sharafinta tsakanin mukarraban tsohuwar gwamnatin Baba Buhari mai gaskiya. Gamayyar ƙungiyoyin arewacin birnin Kano sun koka bisa yadda gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke maishe saniyar ware ga batun cin gajiyar manyan ayyuka. Saɓanin tsakiya da kudanci da suka ce sabuwar gwamnatin na narkawa maƙudan kuɗaɗe. Dukka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan rayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Yau ma dai bari mu faro shirin da batun bankaɗo asirin kuɗaɗen da ake zargin an yi badakalarsu a ma'aikatar jin kai da walwala ta ƙasa da hukumar EFCC ke gudanarwa kan waɗansu tsoffi da kuma dakatattun jagorori a ma'aikatar. Zargi ne dai da kamar yadda aka sani na almundanar waɗansu maƙudan kuɗaɗe tun daga zamanin tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari kawo ga sabuwa ta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Amma abin mamaki sai gashi a yanzu ana zargin an yi babakere kan waɗancan kuɗaɗe cikin wani salo kenan da Bahaushe kan ce wai an bai kura ajiyar nama. Yanzu haka dai rahotanni sun tabbatar da cewa hukumar EFCC ta ba da belin tsohuwar minista Sadiya Umar Faruk, wacce ta shafe kimanin awanni 12 tsare a sharkwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja. Ita ma dai dakatacciyar ministar ma'aikatar jin kai da walwalar Betta Edu ta miƙa kanta ga sharkwatar hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawar. A hannu guda kuma wannan bai hana wa EFCC ci gaba da bincike kan Halima Shehu da ita ma aka dakatar daga jagorancin hukumar ba da tallafi da dogaro da kai ta ƙasa a makon da ya gabata ba. Wani al'amari da ya fi komai ɗaurewa al'umma kai shine yadda a lokaci guda ake zargin iyaye mata har su uku da zargin almundahanar maƙudan kuɗaɗe. Duk da cewa an shaide su da kwatanta gaskiya da riƙon amana a batu na masu gidan rana, idan har an kwatanta su da jinsin maza da ake damƙawa amanar jagoranci ko wakilci a wannan ƙasa. To amma da ke yanzu hankula sun yi ca akan matan, hakan ce ta sauya tunanin wasu da ke mara musu baya ga batun ba su dama a dama da su a sha'anin wakilci ko jagorancin al'umma. Musamman ganin ba wannan ne farau kan zargin badakalar maƙudan kuɗaɗen al'umma a kujerun da ake ba su amana a matakan tarayya ba. Domin baya ga su ukun da yanzu ake tuhuma a sabuwar gwamnatin Jagaban, a can baya akwai tsohuwar ministan man fetur a tsohuwar gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, Diezani Alison Madueke, da kuma Stella Oduah, tsohuwar ministan harkokin sufurin jiragen sama. Ita ma dai a tsohuwar gwamnatin Jonathan da aka zarge su da wawashe dukiyar Baitul Mali. Sai dai kowane irin kallo al'umma ke yi wa matan kan wannan zargi, a ganin ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa wato FIDA, hakan ba zai zama wani ma'auni ko hujja na tauye musu haƙƙin ba su kaso 35 ɗin da dokar ƙasa ta yi musu tanadi ga rabon mukamai ba. Wanda a cewar barista Amina Umar Usaini, da zargin rashawa na tasiri kan sha'anin jagoranci, to da su kansu jinsin mazan ba za su samu wani gurbi na dafe madafun iko a kowane mataki ba.
Gaskiya wannan bankaɗa da ake ganin cewa ana zargin wasu mata da suka riƙe madafun iko ba abu ba ne wanda za a iya haɗa shi da wannan al'amura da za a ce za a tauye wannan dama da doka ta ba mu na a ba mu kashi 33 zuwa da 5 a cikin kasan mukaman da za a bayar. Dalilai na kwa su ne: na farko, zaka ga cewar idan ka duba lamba adadin mazan da aka samu daga fara dimokuraɗiyya zuwa yanzu da adadin matan da aka samu da hannu a cikin wannan badakala, za ka ga matan nan bai fi a ƙirga su da 'yan yatsu na hannu guda ɗaya ba. Amma idan aka duba abokanan rayuwarmu, za a ga lissafin ya shige hankali. So har yanzu muna nan da rajinmu na cewar har yanzu ɗin idan aka ba mu daman mu, za a dama yanda ya kamata. Kuma abin da muke daɗa faɗa, muke daɗa nunawa cewa shine akwai guraren da fa ya kamata a ce matan nan aka bawa. Duba da dalili na cewar da yawa daga cikin madafan ikon nan da ake maganar bayarwa, abu ne wanda ake la'akari da ƙwarewa da cancanta da ilimin mutum a sashi. Ba abu ba ne wanda ake amfani da wasu abubuwa na addini. A'a, abu ne da ake duba abin da Bature yake cewa qualification, experience da kuma matsayin mutum a wannan gurin. So kaga in aka duba, za mu ga muna da matan da suka cancanta su hau wannan madafan ikon kuma su ba da abin da ake so. Kamar yadda da yawa daga cikin mata sun ba da wannan gudunmawa wanda tarihi ya rubuta sunansu da alƙalami na gwal, wanda sun yi abin a zo a gani, sun sha gaban abin da ake zaton matan su zo su. Ina ganin cewa wannan bankaɗa da aka soma yi akan wasu mata, ko kusa ko alama ba zai magance tunanin cewar bai kamata a ba wa mata abin da ya cancanta da su ba, domin ba su da yawa idan aka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa na bankaɗa ga abokanan rayuwarmu, wato mazajen. Saboda haka wannan abu ne in aka duba akwai qualification, akwai experience ɗin da mata za su iya hawa kuma su ba da abin da ake so.
Barista Amina Umar Usaini kenan, guda cikin jagorori a ƙungiyar lauyi mata ta ƙasa, wato FIDA. A hannu guda, ita ma cibiyar nan ta FIDAC da ke rajin tabbatar da ɗa'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma da Dr. Abdulsalam Kani ke jagoranta, ta ce daga kamun ludayin shugabancin Chief Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za a iya ce masa well done. Amma fa har sai an waiwayi tsohuwar gwamnatin Baba Buhari mai gaskiya kan yadda ta gudanar da yaƙi da cin hanci da rashawa.
Wannan abin da ita wannan minista ta jin ƙai ta aikata ta hanyar karkatar da kuɗi kimanin miliyan 585 zuwa wani asusu ko asusu na wani mutum wanda ba na gwamnati ba, muna da masaniya ya saɓa wa doka. Kuma duk da in mun kalla ya yi wuri a yi alƙalanci, amma lalle shugaban ƙasar Najeriya ya cancanci a yaba masa, kuma muna fata zai ɗore a kan ɗaukan matakin gaggawa ga duk wani jami'in gwamnati da ake zarginsa da aikata laifi. Kaga dai gwamnatin baya yadda zargi iri-iri ya fito akan shugaban babban bankin ƙasa. Za ka iya tuna yadda kamfanin MTN ya yi amfani da babban bankin ƙasa ya fitar da maƙudan kuɗaɗe zuwa ƙasar South Africa, wanda wannan abin ya saɓa wa ƙa'ida. Za ka iya tuna zarge-zarge da Malam Ibrahim Magu ya alaƙanta shi da tsohon ministan shari'a. Za ka iya tuna zargi na kuɗaɗen da aka ware akan aikin wutar Mambila, minista tsoho ya tabbatar da cewa ko wajen ma ba a share ba. Za ka iya tuna zargi da aka yi wa shi Babachir Lawal. Kaga dai yadda aka yi ta jan kafa kafin gwamnatin tarayya ta magantu. Za ka iya tuna zargi da ita hukumar ICPC ta wallafa cewa ta gano an karkatar da kuɗi sama da biliyan 2 da aka yi zargin wai an ciyar da ɗalibai na makarantun gwamnatin tarayya da ake cewa FGC. Aka gano waɗannan kuɗaɗen, amma gwamnati ba ta ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka ba. So muna fata wannan ya zama ɗan ba, kuma matuƙar aka same ta da laifi a bar doka ta yi aiki a kanta, kuma wannan zai sa gabaki ɗaya ministocin kowa ya shiga taitayinsa.
Da wannan nazari na Dr. Abdulsalam Kani kan zargin cin hanci da rashawa a gwamnatin tarayya, bar kai tsaye mu karkato da akalar shirin cikin jihar Kano. Kanan da al'ummar cikinta suka yi cirko-cirko suna dakon hukuncin kotun koli domin sanin matsayin kujerar gwamna. Har ma dai a cewar masoyan Abba Gida Gida da yanzu haka ke kan kujerar gwamnan ba sa koge zaukan samun nasara. Don haka ne ma Mustapha Tinubu ya ga dacewar tunatar da Kanawa yawan ayyukan da gwamnatin ta musu tanadi domin amfanin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar.
Shari'a ai ta ƙare insha Allah, sai dai mutanen Kano su saurari alkhairi.
Alkhairi kuma mai farin ciki irin ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko na alkhairi ga dan Agundi Tal'udu. Wannan abu ne wanda al'ummar jihar Kano wanda yake titin Gwarzo zai shigo hankalinsa kwance ba tare da wani ɗarɗarɗar ba na hanya. Sannan wanda yake nan ɗan Agundi shi ma ba shi da wani firgici wanda zai yo sharaɗa wanda zai biyu keron, hankalinsa a kwance, babu tararrabin wani abu, cunkoso ko wani abu. In ba gwamna fasihi irin Abba Kabir Yusuf ba wanda yake da tunanin al'ummar jihar Kano yadda zai samu musu sauƙi, hanyoyi na alkhairai su dinga tabbatuwa, babu cunkoso, babu wani kwacen waya ko wani abu. Wannan abu muke so na alkhairai. Wayannan ƙananan hukumomin nan suke magana wani kuɗaɗen su kan tomomi ne, ba magana ma abun musu kuɗin al'ummar jihar Kano suna abin da suka ga dama. Yanzu kamar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bebeji da ya zo ya magana, wannan shine cikakken halattaccen ciyaman na ƙaramar hukuma. Da irin wannan Hassan Garban ƙauye fara wanda yake tiritiri da ayyukan al'umma na jihar Kano, yana makarantu ga sunan, yana inganta masallatai, yana inganta ayyuka asibitittukan nan duk da izinin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan bayan Allah suke yin ƙoƙari. To wannan su ne zakakuran ciyamomi a Kano State. Wani ciyaman din ma sai sati 3 bai zo ƙaramar hukuma ba, sai an yi albashi ka gansa a ƙaramar hukuma.
Sai dai kalaman Alhaji Mustapha Tinubu sun saba da na al'ummar arewacin ƙwaryar birnin Kano da ke kokawa kan yadda aka maishe saniyar ware gabatun cin gajiyar ayyukan gwamnatin Abba Gida Gida, wanda a cewar Alhaji Tijjani Ladan, bayan ba da gudunmawa na kaiwa ga matakin nasara a tafiyar Kwankwasiya, a yanzu haka babu abin da suke kirgawa sai asara.
Mu lissafa mu ga cewa ai waɗannan ayyuka daga cikin birni sai kudancin Kano ake wa aiki. Kaga babu mu a lissafi. Yanzu in ka duba ka ɗauki titin nan na Katsina Road tun daga Triumph har ka bi ta Katsina Road ka wuce can ka je da Wanau tun lokacin Audu Bako shekara 49. Sannan kuma ka zo ka ɗauki titin nan tun daga Triumph ka bi ta Gwammaja ka je gidan Malam ka shiga ƙofar ruwa ka je da Wanau yau shekara 49 ko cokalin gyara ba wa wani gwamnatin da ya tunani ya zuba domin a samu ci gaba. Mu ne Fadala, mu ne Goburawa, China Kano saboda yawan jama'a da mu fa ake cin zaɓe.
A wancan lokacin da aka zo yi muku kamfen kun kawo musu wannan maganar?
Lokacin da aka zo mana kamfen cewa suka yi duk wani abu sun zo sun gamu, ka duba fa gida gida, lungu lungu, unguwa unguwa suka riƙa mana kamfen. Idan mun buɗe baki muka ce za su yi magana su ce ai mun gani mun san matsalar. To amma yanzu an ci gwamnati, wai sai muka ji an fidda manya manyan ayyuka na kudancin Kano, ina arewa? Ni ne fa ciyaman na arewacin gamayyar ƙungiyoyin da suke arewacin Kano.
Aka ganin ko gwamnatin ce bata gama zama sosai ba tukunna, akwai lissafin ku a nan gaba?
Ah, bata gama zama ba ta fara yin wancan. Ai idan ma bata zauna din ba kaga mu an mana wa ka cika tashi. Kuɗin mu fa aka ɗiba. Duk wata siyasa da ake a jihar Kano ba ka sanin ka ci gwamna sai an ƙirga da ƙuri'an mu. Sannan kuma in ka duba local government guda 10 ke arewacin Kano karkashi na. Sannan kuma in ka duba ƙasashe wajen guda 7, Niger, Burkina Faso, Mali, Sudan, Algiers, duk sai ka bi ta Kurna fa sannan ka je waɗannan ƙasashe.
Ba wai ga gamayyar ƙungiyoyin arewacin birnin Kano ta bakin Alhaji Tijjani Ladan kaɗai ke da wannan koke ba. Su ma al'ummar unguwar 'yan yashi da ke yankin karamar hukumar Ungogo sun zo hannunsa aka domin shaidawa duniya mawuyacin halin da suke ci a sabuwar gwamnatin Kanan. Har ma Muhammad Kabir da ke magana da yawun al'ummar yankin ke yin kira ga AA Zaura kan ya kawo musu ɗauki.
Wannan area tamu tana cikin kakanikashi na rashin wutar lantarki da matsaloli da muke fama da shi na rashin tsaro da abubuwa da dama da muke fama da shi. Muna kira ga mai girma Honorable AA Zaura da ya taimaka ya kawo mana agaji kamar yadda ya mana alkawari a baya, ya ce insha Allahu zai zo ya haɗa mana wannan transformer wanda tsohon gwamna mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya bamu ita, wadda wannan transformer tana nan a ajiye. To mun kai ma kuka ya amsa mana a baya, ya ce insha Allahu zai haɗa mana wannan transformer tamu.
AA Zaura ɗin baki da baki kuka zauna kuka yi wannan magana da shi?
Ne da al'umma gaba ɗaya ga su muka je muka zauna da shi, yayi wannan alkawari kuma ya ce insha Allah in Allah ya bashi dama zai yi, in ma bai samu dama zai yi, kamar yadda yanzu yake yin ayyuka na alheri wanda ya fi ma wanda yake kai yin ayyuka alheri. Tun da aka kafa Najeriya ba a taɓa samun ɗan siyasar da bai samu nasara ba ya ringa yin ayyuka na alheri, wanda wannan ya nuna da Allah ya bashi damar nan zai ringa yin aiki kamar ruwan sama a wannan jiha ta. Muna kira da shi, muna masa tuni wannan alkawari da ya ɗauka ta zai haɗa mana transformer a ƙaramar hukumar mu ta Ungogo. Wannan ƙaramar hukuma ta sace su daure a cika mana wannan alkawari domin mu fita daga wannan hali na matsalar rashin wuta da muke fama da ita.
Wannan tunin alkawari da mutan yankin Ungwaggon ke yi wa AA Zauren na zuwa ne a lokacin da aka jiyo mai magana da yawun zauren Ɗaira Ahmed Mai Wudadu na aika sako ga masu hamayya da irin tallafin da yake baiwa al'umma, duk da cewa kuwa ba shi da wata kujera ta jagoranci ko wakilcin al'umma a hannunsa.
Idan wani yaron sanata ko sanata na Kano ta Tsakiya za su yi sha'awar yin adawa da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, to kamata ya su yi adawa ta irin abin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake yi, da shi ba shi da gwamnati yake jibanta al'amarin rayuwar al'umma. Bari in ba da misali, jiya mun je karrama Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda aka fitar da list makaranta 125 wacce ta rabauta da naira miliyan ɗaiɗai daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a lokacin da muke wakiltarsa wajen taron sauka Alƙur'ani. Makaranta 200 wacce suka rabauta da naira 500,000 500, makaranta 361 waɗanda suka rabauta da 300,000, 200,000, 250,000 daga hannun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Sannan shine wanda aka samu ya je sansanin makarantun tsangayu, wanda lokacin Dr. Lawu Yahuza Gwani Dan Zarga yake wakilta, ya zara naira miliyan 20 don ai gyaran makarantun tsangayu. Sannan shine Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zauren da ya ƙirƙiri wani shiri na kacici kacicin magidanta, wanda ya kashe naira miliyan 39,560,000 a cikin wata 3, tsakanin kayan abincin da aka bayar da atamfofi da kuɗin ɗinki da ake bayarwa da kuɗin kafafen yaɗa labarai. To in za ka kai ma ka zo ka irin wannan.
Amma su kuma abubuwa nawa ne waɗanda suke wanda yake taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, ba ma irin wannan na?
Na san ba wanda zai iya nuna abu guda ɗaya, sai dai kawai ka ji labari, amma babu unguwar da za ka je ka ce ba a ga aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba.
Yayin da Ɗahiru Ahmed Mai Wudadu na gidan AA Zaura ke wannan batu, sai ga Muktar Intini na faɗin kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Ga batun wakilcin da Sanata Rufai Sani Hanga ke yi wa al'ummar Kano ta Tsakiya a majalisar dattawa, saɓanin ragowar wakilai da ake kukan sun yi babakere akan kuɗaɗen al'umma.
Mu Kano ta Tsakiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu bisa yara 27 da 25 da aka tura wajen police training. To yanzu sunan yara 25 sun fito za su tafi aikin police. Wannan shine ake so, ka tura jajirtacce wanda ya san aiki mecece ma majalisa. Sanata bai bar su a nan ba, sai da ya ba su naira 20,000 20,000 sun tafi training. Sannan in gode wa sanata bisa cika alkawari da ya tun a yawon kamfen, ya ce in Allah da in ya zama sanata zai buɗe ofis, yanzu ya buɗe. Sannan sanata mu gode masa bisa mata 1,015 da aka taɓa yau, aka taɓa su aka ba su jari mutum 600 50,000 50,000, mutum 300 aka ba su naira 25,000, shauran aka ba su 20,000 20,000, kuma kowa sako sai da ya je hannunta. Sannan in taya yan Kura Madobi Garin Malam, in Allah ya yarda kuɗin ba da daɗewa ba za a fara hanyar ku Kura Madobi Garin Malam, sanata ya kai motion. Sannan kuma in sanarwa da yan jam'iyya akwai rabon kayan abinci da za a 15 local government. Sannan in gode wa sanata bisa cewa a ci gaba da yi wa Abba addu'a, ya ci gaba da gaya malamai a ɗora daga inda aka tsaya. Ana gama wannan a ci gaba da bada magani, za mu fara bada magani a Ungogo, kai har zaure ma sai mun shiga mun bada maganin nan.
Muktar Garba Intin kenan, hadimi a siyasar gidan Sanata Rufai Sani Hanga da ke wakiltar Kano ta Tsakiya. Wanda kuma ba ga ɗaiɗaikun al'umma kaɗai ba, hatta 'ya'yan jam'iyyar NNPP da suka salewa Sanata Hangan kaiwa ga wancan matsayi a matakin farko. An ce an gwangwaje su da tallafi na musamman a matakai daban-daban, kamar yadda mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ke ƙarin haske kan yadda tsarin zai kasance.
Wannan tallafi da za a bayar na yau an kasa shi gida biyu. Akwai mutane da za a ba wa naira 50,000 50,000, akwai waɗanda za a ba wa naira 20,000 20,000. Jimla ana da mutum sama da 1,000 da ɗaruruwa wanda za su ci wannan moriya. Ko shakka babu, waɗannan kuɗaɗe in ka tara su, mutum 1,115, wajen 600 daga cikinsu za a ba su naira 50,000 50,000, sama da 300 za su karɓi 25,000 5,000, sannan kusan 300 za su karɓi 20,000 20,000. Ko shakka babu, wannan kuɗin ka tara su mazajen kuɗi ne. Wanda baya tausayin al'umma ba zai iya rabuwa da wannan mazajen kuɗi don ya tallafa wa abokan tafiya ba. Sanata Rufa'i Sani Hanga, muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wannan ya ishe ka ga burin da yake da shi, kuma wannan burin da ya nuna shi yasa na ga ba makawa lallai zan zo, duk da na san ba zai iya zuwa wannan gurin yau ba.
Comrade Aminu Abdulsalam kenan, mataimakin gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP. Sai dai fa idan har ana batu na jin kai da bada tallafi ga al'umma, to fa daga kan Sanata Barau Jibrin an kare zance. Kamar yadda Shehu Isa Direba ke tabbatar da abin da ya shaida kan tagomashin mataimakin shugaban majalisar dattawan.
An daɗe ba a yi sanata mai ilimi, mai tunani, mai kishin al'umma, musamman harkar tsaro irin mai girma Sanata Barau Jibrin ba. Haka zalika 'yan siyasa sun daɗe ba su yi wakili wanda amansa yake zuwa gare su ba irinsa. Idan ka duba yadda ya raba motoci, kai ka ɗauka gyaɗa ce ga 'yan siyasa. Constituency ɗin Kano ta Arewa ya zama gwal. Sha'awa ake, mutane har suna ta zuwa neman indijin su koma Kano ta Arewa saboda Barau Jibrin. Idan ka kalli yadda ya kalli ɓangaren tsaro, ya taimaka ya ce mashina za a ba dukkanin jami'an tsaro, ba fa iya na Kano ta Arewa ba, a'a, na faɗin jihar Kano gaba ɗaya, domin a inganta tsaro, wanda ba a taɓa yin irin wannan ba. Ba wani mahaluki da ya taɓa kallon 'yan sanda ya tallafi rayuwarsu duk da ɗawainiya da wahalhalu da suke yi irin mai girma Sanata Barau Jibrin. Don haka dole mu gode masa. Kuma musamman masu kalubalanta suna cewa wai a zo a faɗa musu inda Barau ita taɓa yin masallaci ko islamiyya. Ni Barau tun yana ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni ya yi mana islamiyya, ga ta nan Daurawa Islamiyya a bakin titi. Duk wanda ije zai wuce ta kan titi zai ga wannan islamiyya, har yanzu ana cin moriyar ta tsawon shekaru. Haka idan ka tafi ƙaramar hukumar Bichi, za ka je ka tarar da masallaci da igina da kuɗinsa. Wannan kaɗan daga cikin abin da mai girma Sanata Barau Jibrin ikewa addini, banda abin da ikewa na ɓoye.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A siyasar 'yan kasuwa kuwa, mun karɓi bakuncin matashi Suleiman Wailari da ke cewa ya zo ne a madadin ƙungiyar APC Singa Trading Mobilization domin ya isar da wani sako na iyayen kasuwar da ke tiritiri domin ganin sun tallafi ƙananan 'yan kasuwar da ke faɗin Kano.
Da yaba wa su shugabanninmu da iyayen ƙungiyarmu na Singa a kan tiritiri da suke yi da mu wajen jigila akan manufofi na APC wajen yaɗa ta ga 'yan kasuwa, musamman ƙanana da manya. Saboda haka ba zan manta da shi uban ƙungiya ba, Alhaji Zubairu Uba ya kasai, wanda ba dare ba rana yana ta tiritiri da ba mu gudunmawa ta ko ina domin wannan haƙar tamu da cimma ruwa. Muna godiya ga shi kansa ciyaman ta wannan ƙungiyar APC Singa Trading Mobilization, Alhaji Habibu Shaibu Municipal. Mun gode da irin wannan abubuwan da kake yi wajen kawo haɗin kan al'umma da su kansu 'yan ƙungiya. Muna jin daɗin abin da kake yi, musamman ba zan manta da organizing secretary ba da shi kansa secretary da welfare. Wa'annan muna godiya a gare su da wannan irin hoɓɓasa da suke yi wajen yaƙi da yaɗa manufar Gawuna a wannan jiha ta mai albarka, wato jihar Kano.
Wai kuma 'yan kasuwa kuna da tunanin cewar Gawunan zai zo ne?
Mu muke da tunanin Gawuna zai zo, domin mun san cewar dama a zaɓen da muka yi mu muka ci, nuku-nuku ne da aka yi aka mana wannan abubuwan da al'ummar jihar Kano suna gani dai abin da yake faruwa, gashi kuma 'yan manuna ta nuna mu muka da nasara da Allah a cikin kotu da za a ai ko a baya duk wanda kaji ya zo ya ce wai jam'iyyar APC ta gallaza wa 'yan kasuwa, to ba ɗan kasuwa ba ne kasuwa yake ba, domin mu ne 'yan kasuwa, kuma mu muka san yadda gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje ta taimaki 'yan kasuwa, musamman wajen ba su guraren zama da suke yi a kasuwa. Ita wannan jam'iyyar da ake faɗa ai rushe 'yan kasuwa ta yi.
Da yake Suleiman Garba Wailarin magana yake ta 'yan kasuwa, wannan ce ta kai mu ga ɗaukar kalaman matashi Adamu Garba Umar da ke yin godiya da fatan alheri ga samun nasarar Gawuna Garo a hukuncin da ake dako daga kotun koli. Amma fa sai bayan ya kalmashe naira dubinsa 20 da ya samu nasarar lashewa a kacici-kacici na akwatin Gawuna Alheri dan ƙone da Alhaji Biliya ke ɗaukan nauyi.
Dama mu mun san cewa Gawuna alheri ne da wanda suka amfana da mulkin shi tun lokacin da yana shugaban karamar hukuma har kama ga kwamishina na ma'aikatar gona da yayi da kuma mataimakin gwamna. Hakika Gawuna mutane sun shaida, har waɗanda ma ba 'yan jam'iyyarsa ba, har mutane 'yan adawa su ma sun ce mutumin kirki ne, wanda ma ba su yi shi ba sun ce ba wai ba su yi shi ba ne ba saboda ba mutumin kirki ba ne ba, saboda adawa ta siyasa. Kuma wannan yana nuna cewa Gawuna in ya zama gwamna a Kano, addu'ar mutanen Kano za ta tabbata, za a farfado da kasuwanci wanda wannan gwamnatin ta yanzu ta rusa. Gawuna ne zai farfado da kasuwanci da ci gaban ƙananan hukumomi kama da na karkara da na cikin birane. Kuma muna ƙara yin addu'a Allah ya bawa Gawuna nasara a wannan kotu da za a yi, duk da dai mu ba ma shakka ko ɗar ba ma ji akan cewa Gawuna ne zai yi nasara, saboda bayan Allah mutane nagari wanda suka shayi mishi addu'a, wanda ma bai ma san da su ba, wasu ma ba ma 'yan jihar Kano ba ne ba, ka hana idan su bacci suka yi addu'a, insha Allahu wannan nasarar sai ta tabbata. Sannan su ma wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri ƙarƙashin jagorancin Alhaji Buliya, su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Adamu Garba Umar kenan, matashi a nan Kano. Su ma dai mawaƙan Kanan sun shiga jerin gasar waƙe Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Da Alhaji Inuwa Ɗan Zaki Rumawa ya sanya kyautuka ga waɗanda suka zama zakaru a wannan gasa. Kamar yadda Salisu Ɗan Bacirawa da ke a matsayin shugaban kwamiti a wannan gasa ke ƙarin haske.
Alhaji Ino Ɗan Zaki Rumawa ya kira ga mawaƙa na jihar Kano gaba ɗaya masu basira su waƙa su waƙe mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da zuwansa jihar Kano. Duk waƙar da ta yi daɗi, akwai na ɗaya za a bashi mashin, akwai na biyu za a bashi 350,000, akwai na uku za a bashi 150,000. Akwai ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya yawa ranar taron mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan uwansa Murtala Sule Garo, nan kuma zai ba su sa ƙato si walima don murna da zuwan alkhairi tauraron jihar Kano mai girma Alhaji Inuwa Ɗan Zaki Rumawa. Ni ya bawa shugaban kwamitin wannan gasa a jihar Kano, wanda kuma da izinin Allah za mu iya iyawanmu, za mu adalci. Ina gode wa Ibrahim Ibrahim, wanda dama mawaƙi ne na Ganduya, ya yi ƙoƙari a matsayinsa na masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, masoyin Ganduje. Mawaƙa ku ci gaba da himma, ƙungiyoyi ku ci gaba da himma. Alhaji Inuwa Ɗan Zaki Rumawa, abin da kake Allah ya saka mu da alheri. Ba za mu manta da irin gudunmuwa da Alhaji Inuwa Ɗan Zaki ya baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, ya baiwa al'ummar Ungogo ba, ya baiwa harkar addini ba. Ba za mu manta da irin gudunmuwar da Alhaji Ino Ɗan Zaki ya baiwa mu waɗanda muke ƙaunar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma a yau Alhaji Ino ya ƙara kiran malamai su zauna su sauka. Allah ya tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a kotun daga kai sai Allah ya isa.
Salisu Ɗan Bacirawa Kawaji kenan a jam'iyyar APC jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasiru Salisu Zango da ke jagorantar shirin, sai ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac Ɗan Uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.